A cikin yanayi na farin ciki da annashuwa dai ne dubun dubatar al'ummar musulmin jihar Zamfara suka bi sahun takwarorinsu na faɗin ƙasar nan da mahawajanta wajen gudanar da sallar Idi ta wannan shekara, abin da ke alamta kammala azumin watan Ramadan. Muƙaddashin gwamnan jihar Zamfara Sanata Hassan Muhammad Nasiha da shugaban majalisar dokoki ta jiha Alhaji Nasiru Ma'azu Magarya da mai martaba sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello da sauran wasu manyan kusoshin gwamnati na daga cikin dubun dubatar al'ummar musulmi da suka sallaci wannan sallah mai raka'a biyu a babban fakon Idi na Gusau. Na'ibin babban limamin Gusau, Liman Muhammad Bello Sambo, shi dai ne ya jagoranci gudanar da sallar. Jaddada buƙatar da ke akwai ga al'ummar musulmi na ɗore da kyawun halaye da ɗabi'u da aka ɗabi'antu da su a lokacin watan Ramadan da ya gabata shi daidai muhimmin saƙon da huɗubar limamin ta ƙunsa, inda ya jaddada cewar ubangijin watan Ramadan shine ubangijin sauran watanni. A halin da ake ciki kuwa, muƙaddashin gwamnan jihar Sanata Hassan Muhammad Nasiha da sauran muhimman jama'a sun kai gaisuwar barka da sallah ga mai martaba sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello a fadarsa, inda ya jaddada irin muhimmanci da gagarumar gudunmuwa da sarakuna ke bayarwa a faɗi tashin da gwamnati ke yi na kawo ƙarshen matsalar tsaro.
Muna addu'a kuma a cigaba da addu'a, Allah Ubangiji ya ci gaba da ba mu zama lafiya.
Da yake mayar da jawabi, basaraken ya jinjina wa gwamnatin jihar Zamfara da ɗaiɗaikun masu hannu da shuni bisa irin gagarumar gudunmuwa da suka baiwa al'umma, musamman masu ɗan ƙaramin ƙarfi, a lokacin watan azumi da ya gabata.
Kuma ina son amfani da wannan dama in yi addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, ‘ya'yanmu mata da waɗanda a matasa ba su yi aure ba da waɗanda a zaurawa, Allah ka ba su mazaje na gari.
Tun farko a jawabi na musamman na barka da sallah da gabatarwa al'ummar jihar Zamfara ta kafafen yaɗa labarai a madadin gwamna Bello Muhammad, wanda yanzu haka yake a ƙasa mai tsarki, muƙaddashin gwamnan ya taya al'ummar musulmin jihar nan murna bisa nasarar kammala azumin watan Ramadan na wannan shekara lafiya, tare da kira gare su da su gudanar da bukukuwan sallah daidai da tsarin shari'ar musulunci. Rahotanni daga yankunan ƙananan hukumi 14 na jihar nan dai sun nuna cewar an gudanar da sallar idin lami lafiya. Jamilu Ibrahim Gusau,